من أمرنا رشدا. Yau za mu shiga sabuwar sura.
Allahu Akbar.
Suratu Fussilat. Wannan sura, Suratu Fussilat, shine sunan da ta fi shuhura da shi, Suratu Fussilat, kamar yadda wannan lafazi ya zo a aya ta 3 a cikin wannan sura, kitabun Fussilat ayatu. Bayan wannan suna Suratu Fussilat, wanda da shi da bin shuhura, abin da sunan da yake biyo bayan ta shine Hamim as-Sajada, wanda Imam Bukhari ma da wannan sunan ya kirawo ta. In ya ce Hamim as-Sajada, to ita ake nufi, domin ita ce a cikin hawamim guda bakwai, ita kaɗai ce wadda a cikinta aka ambaci gurin yin sujjada, kamar yadda ake kiran Alif Lam Mim as-Sajada, ko to ana kiranta Hamim as-Sajada. Idan kana karatu na littafi na littattafan ilimi, kaji an ce Suratul Fussilat, to ita ake nufi. Kaji an ce Hamim as-Sajada, to ita ma ita ake nufi. A har ila yau wasu malamai suna kiranta da Suratul Masabih, saboda a cikin inda Allah yake cewa wala qad zayyana sama'a dunya bi masabiha. Akwai wanda suke kiranta Suratul Aqwat, sura faɗin Allah wa qadara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Akwai wani suna ma da ake kiranta har ila yau, an ce Sajada al-Mu'min, to ita ake nufi, ma'ana Suratul Sajada wadda ta zo bayan Suratul Mu'min, kamar yadda suke kiran Hamim as-Sajada Sajadatul Luqman, ma'ana Sajadatul Luqman ita ce Alif Lam Mim, Sajadatul Mu'min ita ce kuma wannan, ma'ana Suratul Sajada wadda ta zo bayan Luqman, Alif Lam Mim tanzilul kitabi min Allah la raiba fihi min rabbil alamin. Wannan kuma Sajada al-Mu'min, wannan sura kenan. Sura ce makiyya a bisa haɗuwar malamai, ta sauka a sanar manzon Allah yake zaune a Makka kafin hijira zuwa Madina. Ta sauka bayan an saukar da su, ta sauka bayan Suratul Ghafir kafin Suratul Zukhruf. Ita ce a sura ta 61 a jerin saukar surori, kuma tana da ayoyi 53 a lissafin mutanen Makka da Madina, ayoyi 52 a lissafin mutanen Sham da Basra, ayoyi 54 a lissafin mutanen Kufa. Ma'ana akwai wasu wurare da wasu ɗauka aya ce, wasu su ɗauka aya ce wajen ba. Tana da kalmomi guda 776, tana da harufa 3,350. Babban jigon da wannan sura take magana, tana yin magana akan tabbatai da kaɗaitakar Allah da kuma tabbatar da manzanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma tabbatar da cewa bayan an yi rayuwar duniya an mutu, akwai ranar da za a tashi, ita ce ranar alkiyama. Surar da farko ta yi magana akan girman Alkur'ani, ta kuma yi nuni da Alkur'ani mu'jiza ne, wani ko wasu ba zai iya zuwa da irin Alkur'ani ba. Ta kuma yi bayani cewa Alkur'ani shirya ne ga bayi. Ta yi bayani cewa Alkur'ani abin kiyayewa ne, wani abu na canji ba zai zo wa Alkur'ani ba, a dada ko a ƙara ba zai zo Alkur'ani ba. Allah ya yi bayani kan cewa ya kiyaye littafinsa. A kuma Allah a ciki Allah ya zargi su mushrikai yadda.
Su yi imani da Alƙur'ani ba. Gashi da cewa kuma da harshen su aka saukar da shi, kuma gashi bayanai dalla dalla. Sannan Allah kuma ya yi jan hankali yadda za a san Allah kuma a kaɗaita shi da ibada. An yi jan hankali wajen halittar sammai da ƙasai, da kuma tsoratarwa da Allah ya yi yadda Allah ya halakar da wasu al'ummomi waɗanda suka ƙaryata manzanninsu. Kuma Allah ya yi jan kunne yadda Allah ya faɗi wa'id narko na azabar lahira ga dukkanin wanda ya bijire wannan kiran da ake yi masa. Kuma Ubangiji ya yi bayanin, wato ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda ake umarta dukkanin musulmi wajen yin afuwa da haƙuri da kuma bi da kuma yin kyakkyawa a gurbin da aka yi maka mummuna. Allah kuma ya daɗa faɗar dalilai da suke nuna kaɗaitakarsa wajen halittunsa manya-manya, kamar halittar rana da wata da sauransu. Kuma Ubangiji ya yi bayani da dalilai na hankali na yiwuwar tashin alƙiyama, kuma tabbas za ta afku ba makawa. Kuma har ila yau a cikin wannan sura za mu ji inda Allah ta'ala ya yi bayanin muminai da makomarsu, ya bayanin kuma masu laifi. Kuma Allah ya mana bayanin cewa zai dinga bayyana ayoyinsa musamman ma a ƙarshen zamani, wanda mutane za su tabbata cewa lalle wannan zance ne na Allah, Alƙur'ani zancen Allah ne. Da sauran ba inda Allah yake cewa sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Da sauran bayanai wanda za mu ji insha Allah. Da fatan Allah ta'ala ya amfana da mu da abin da yake cikin surar da shirya. Na. Na. Eh? Fussilat ma'ana mai rabewa. Mai rabewa wanda za a yi za mu fasara yanzu.